الحمد لله الذي أنار عباده المتقين بنور كتابه المبين، وجعل القرآن شفاء لما في الصدور وهدى ورحمة للمؤمنين، وأرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، إله الأولين والآخرين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وخيرته من خلقه أجمعين، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkamu da sake saduwa a wannan masallaci mai tarin albarka, masallacin Ibn Taimiyya a wannan gari na Arlit, a wannan rana ta Asabar wacce ta yi daidai da ranar 24 ga watan Rabi'in al-Awwal, hijira 1443, wanda ya daidai da ranar 30 ga watan goma 2021 miladiya, don ci gaba da majalisinmu na tafsirin Alkur'ani mai girma wanda muke gabatarwa a kowane mako, wanda muna karatu cikin Suratul Baqara. Wannan shine darasinmu na 224 a cikin wannan sura, sannan muna cikin aya ta 284, faɗin Allah ta'ala: lillahi ma fi samawati wa ma fil ard.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لله ما في السماوات وما في الأرض، وإن تبدوا ما في أنفسكم أو تخفوه يحاسبكم به الله، فيغفر لمن يشاء ويعذب من يشاء، والله على كل شيء قدير.
Allah ta'ala ya ce: lillahi ma fi samawati wa ma fil ard, wa in tubdu ma fi anfusikum aw tukhfuhu yuhasibukum bihi Allah, fayaghfiru liman yasha wa yu'adhibu man yasha, wallahu ala kulli shay'in qadir. Wannan ayar mun faro karatunta a darasin da ya gabata, wanda mun ji daga farko inda Allah subhanahu wata'ala yake nuna wa bayansa cewa shi kaɗai ne yake mallakar wa'annan sammai da wa'annan ƙasai. Sammai bakwai kamar yadda dalilai suka nuna a wasu ayoyi, da ƙasai bakwai kamar yadda muka yi bayani a darasin da ya gabata, gaba ɗayansu mallakar Allah ne shi kaɗai. Allah ya faɗi haka don kasancewa komai nasa ne, duk abin da ya baka ya baka ne a matsayin aro, ka yi ƙoƙari ka ribace shi kafin ya karɓe kayansa. Da aka yi cewa in tubdu ma fi anfusikum, idan har kuka bayyana abin da yake cikin rayukanku, aw tukhfuhu, ko kuka ɓoye shi, yuhasibkum bihi Allah, to Allah zai muku hisabi game da shi. Wannan mun yi bayani akan tafsili da wasu dalilai suka zo suka yi akan wannan ijmali, wato akan wannan ijmali da aya ta zo da shi. Aya ta zo da bayani a dunkule wanda zahirinta yana nuna duk abin da mutum ya ɓoye a zuciyarsa ko ya bayyana shi, to Allah zai masa hisabi. Amma a darasin da ya gabata mun yi bayani akan matakai da malamai suka ambata wanda ake kama mutum da su idan ya ɓoye wani abu a zuciyarsa, a kama shi da laifi, da kuma wanda ba a kama shi da laifinsa. Da haka gaba da za mu tashi a yau shine faɗin Allah ta'ala: fa yaghfiru liman yasha'u wa yu'adhibu man yasha. Wannan jumla ta fa yaghfiru liman yasha'u wa yu'adhibu man yasha, an yi kira'o'i, an samu kira'o'i guda biyu a kanta. Kira'a ta farko akwai ƙurra da suka karanta da sukun, wanda ita ce kira'ar jumhur. Akwai kuma kira'ar da aka karanta da rufu'a wadda Alarama ya karanta, wadda ita ce kira'ar Asim da Ibn Amir da Yaqub da Abu Ja'far. To fuskar karantawa, ƙira'a da aka karanta da sukun, wanda suka karanta da sukun sun mayar da wannan jumlar ta zama ma'tufa ce akan faɗin Allah ta'ala yuhasibkum bihi Allah, wanda kalmar yuhasibkum jawabu sharti ne.
To sai ya zama jumlar fayaghfir liman yasha, idan aka ɗaure fayaghfir liman yasha, sai ya zama ma'tuf ne akan wannan jumla ta yuhasibkum, sai zama al-ma'tufu ala al-majzumi majzumun. Duk abin da aka yi adafinsa akan abin da yake majzum, shi ma yana zama majzum. Shi yasa wanda suka karanta da wannan daurin fayaghfir liman yasha, sai zama adafi ne akan yuhasibkum bihillah. Su kuma wanda suka karanta da ruhu'a, sai ya zama sun karanta ne ala sabilil isti'naf, ya zama jumla ta mustanifa. Wannan fa'un din istinafiya ce wanda tana fa'idantar da qat'ul jumlati allati ba'daha amma qablaha, shine ta yanke jumlar da wato da ta gabata akan jumlar, ta yanke jumlar da za ta zo akan jumlar da ta gabata. Wannan fa'un din ta zama istinafiya ce, kamar tana yanke jumlar da ta gabata akan jumlar da za ta zo. Da aka ce fa yaghfiru liman yasha, lafazin al-maghfira ma'anansa sitru dhanbi ma'a tajawuzi anhu, shine a sitirce wa mutum zunubinsa tare da yafe masa wannan zunubin. Domin maddar ghafara, kalmar ghafara a Larabci an samo ta ne daga al-maghfar, wanda shine ma yalbisuhu al-muqatilu ala ra'sihi liyattaqiya bihi as-siham, abin da mayaki yake sawa a kansa don ya riƙa kare farmakin kibiyoyi da wannan abin da mutum yake sawa a kansa. Haka wani abu ne ake yi na musamman wanda mayaki yake sawa a kansa da an harbo kibiya ba za ta huda kansa ba. Sai ya zamo ya haɗa tsakanin siturun ra'asi wal wiqaya, zai suturce kansa da shi sannan kuma zai bashi kariya. To shi yasa ake kiransa al-maghfar. To daga nan aka samu kalmar al-maghfira, wato gafara kenan, suturce zunubi, a kare mutum daga zunubin da ya aikata, a yafe masa shi. Da aka ce wa yu'adhibu man yasha, fa yaghfiru liman yasha'u, sai ya gafarta ma wanda ya ga dama, wa yu'adhibu man yasha, ya kuma azabtar da wanda ya so. Yu'adhibu ay yu'aqibu man yasha, yayi uquba ga wanda ya so. Anan za mu fahimci cewa Allah subhanahu wataala bai sarraha uquba ba a cikin ayar, bai sarraha uquba ba, sannan kuma baya lazumta cewa za a yi wa mutum hisabi akan abin da ya aikata. Hisabin baya nuna kuma cewa za a kama shi da laifin abin da ya aikata ko kuma za a yi masa azaba. Hisabi kadai, cewa za a yi maka hisabi akan aikinka, baya nuna cewa kuma za a yi maka azaba a kansa. Za a yi maka hisabi akan aikinka kuma ba za a yi maka azaba a kansa ba. Shi yasa Allah ta'ala ya biyo baya da wannan jumla ta fa yaghfiru liman yasha'u wa yu'adhibu man yasha. Bayan an yi hisabin, to abin da zai biyo baya shine sai Allah ya yi gafara ga wanda ya so, ya kuma yi azaba ga wanda ya so. Abin da yake ƙarfafa wannan fahimtar, hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wanda ya tabbata a Bukhari da Muslim. Manzon Allah yana cewa Allah subhanahu wataala yakan zai keɓanta da bawansa mai imani a ranar gobe kiyama, ya keɓanta da shi, fa yuqarriruhu bi dhunubihi, ya tabbatar masa da zunubansa da ya aikata, ce da shi: amilta kaza fi yawmi kaza, ka aikata kaza a ranar kaza. Ya amsa ya ce: eh ya Allah, na aikata. Har sai idan Allah ya tabbatar masa da zunubansa, har sai ya ga cewa shi ma ya riga ya taɓe, ya hallaka, sai Allah ta'ala ya ce masa: wa qad satartuha alayka fid dunya wa ana aghfiruha laka al-yawm. Na suturce maka wa'annan zunuban a duniya lokacin da ka aikata ba wanda ya sani, sannan kuma a yau zan yafe maka su, zan gafarta maka, ba zai yi maka azabar su ba. Kaga an yi masa hisabi amma kuma ba a yi masa azaba akan zunubin ba. Daka hisabi baya lazumta azaba. Ba cewa aka yi dole in an yi maka hisabi sai an yi maka azaba ba, sai in an yi maka hisabi na bin kwakwafi, kamar da Annabi ce: man nuqishal hisab uziba. Duk wanda aka yi masa hisabi na kalailaicewa, to wannan shi za a yi masa azaba. Duk wanda aka bi diddigin abin da ya aikata ɗaya bayan ɗaya. Amma akwai hisabi da ake kiransa al'arab, wanda za a ɗan bijiro da wasu abubuwa da mutum ya aikata ne, sai ya tsorata, ya firgita, a ce to ka je, an yafe maka akan wannan. Wannan kenan. Hadisin Bukhari da Muslim suka rawaito shi daga Abdullahi dan Umar radiyallahu anhuma. Sannan a cikin wannan jumla akwai tabbatarwa Allah mashi'a, da Allah ya ce fa yaghfiru liman yasha'u wa yu'adhibu man yasha, sai Allah ya gafarta mu wanda ya so, ya kuma yi azaba ga wanda ya so. To ita mashi'ar Ubangiji a koyaushe tana haɗe ne da hikima. Duk inda mashi'ar Allah ta zo, to tana tare da hikima. Dan Allah ta'ala ya ce: wa ma yasha'una wa ma tasha'una illa an yasha Allah, inna Allah kana aliman hakima. Kuma ba za ku so ba so wani abu, faruwar wani abu ya faru, sai dai idan ya dace da mashi'ar Ubangiji.
Sai ya ce inna Allaha kana aliman hakima, lalle Allah ya kasance masani kuma mai hikima. Da haka duk inda mashiyar Allah ta zo, to tana tare da hikima. Duk wani abu da Allah subhanahu wataala ya raba shi zuwa ga mashi'arsa, to ka sani Allah subhanahu wataala yakan hada wannan mashi'ar ne da hikima. Da haka Allah ba zai so faruwar wani abu sai tare da wata hikima ƙarƙashin wannan, ko ma menene wannan abu. Sannan za mu fahimci cewa ashe bayan Allah subhanahu wataala ya yi wa bayinsa hisabi, kamar da ya ce yuhasibkum bihillah, to abin da zai biyo baya ko dai gafara ko kuma azaba, ɗayan biyu ne. Da ya ce fa yaghfiru liman yasha'u wa yu'adhibu man yasha, sai ya gafara ga wanda ya so ya kuma yi azaba ga wanda ya so. Haka wanda aka yi wa hisabin idan kafiri ne, to shi wannan tabbas za a yi masa azaba, dan kafiri ba a gafarta masa. Amma idan musulmi ne, to zai kasance ƙarƙashin mashi'ar Ubangiji, kamar da Allah ta'ala ya ce inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha.
An yushrika bihi wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha.
Allah ta'ala ya ce inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi, Allah baya yin gafara idan an yi shirka da shi, wa yaghfiru ma duna zalika liman yasha, amma yana gafara ga abin da bai kai shirka ba ga wanda ya so. Shi yasa a nan ya ce fa yaghfiru liman yasha, sai yayi gafara ga wanda ya so, wanda yake musulmi ne, wa yu'adhibu man yasha, sannan yayi azaba ga wanda ya so, wanda shi kafiri da mushrikai da munafikai Allah subhanahu wataala zai musu azaba. Allah ta'ala ce wallahu ala kulli shay'in qadir, shi kuma Allah akan dukkanin komai qadirun, mai iko ne. Ma'ana Allah subhanahu wataala yana samar da abin da babu shi, kuma yana ƙarar da abin da yake akwai shi ba tare da gajiyawa ba. Ba wani abin da yake gagaran Ubangiji. Abin da babu shi sai Allah ya samar da shi, abin da yake akwai shi kuma sai Allah ya ƙarar da shi. Da ya ce wa ma kana Allahu li yu'jizahu min shay'in fis samawati wala fil ard innahu kana aliman qadira. Allah subhanahu wataala ba wani abin da yake gagaransa a cikin sammai ne ko a cikin kasai, domin shi masani ne qadiran, wanda yake mai cikakkiyar kudura. Sannan za mu fahimci tabbatarwa Allah kudura a cikin wannan jumla. Wato za mu fahimci tabbatarwa Allah cikakkiyar kudura da kuma gamewar kuduran akan dukkanin komai, cewa kuduran Ubangiji ta game komai da komai. Da Allah ta'ala ce wallahu ala kulli shay'in qadir, Allah mai iko ne, mai kudura ne akan dukkanin komai. Da haka ba wani wanda yake da iko akan dukkanin komai sai Allah. Duk abin da yake makhluk ne, to kuduransa mahduda ce, kuduransa mahduda ce. Zai zama yana da kudura akan wasu abubuwa, wasu abubuwa kuma baya da kudura akan su. Da haka Allah kaɗai ne yake da cikakkiyar kudura wadda ta game dukkanin komai. Shi yasa ya ce ala kulli shay'in qadir, Allah mai iko ne akan dukkanin komai. Idan wani ya ce to me hikimar rufe ayar da kudura a ce ala kulli shay'in qadir, bayan an ambaci gafara, an ambaci azaba, an ce fa yaghfiru liman yasha'u wa yu'adhibu man yasha, to kenan kamata ya ce an rufe ta da maganar rahama ko an rufe ta da maganar uquba. To amma kuma sai aka rufe ta da maganar kudura. Me hikima a cikin wannan? To amsar da malamai suka bayar suka ce ita muhasaba ana yin ta ne bayan tashin kiyama, ana yi wa mutane hisabi ne bayan an yi tashin kiyama. Shi kuma tashi bayan mutuwa yana nuni zuwa ga kuduran Ubangiji. Tashi bayan mutuwa abu ne da yake bayyana kuduran Ubangiji subhanahu wata'ala, kamar da Allah ta'ala ya ce awalam yarau anna Allah alladhi khalaqa as-samawati wal arda wa lam ya'yi bi khalqihinna biqadirin ala an yuhyiya al-mauta bala innahu ala kulli shay'in qadir. Yace shin ba su gani ba, shin ba sa gani ne Allah subhanahu wata'ala shine wanda ya halicci sammai da kasai, wa lam ya'i bi khalqihinna, kuma bai gajiya wajen halittar su ba, biqadirin ala an yuhyiya al-mauta. Wannan ya nuna cewa shi mai kudura ne akan ya tashi matattu, ya tayar da matattu bayan mutuwa. Yace bala, haka ne, innahu ala kulli shay'in qadir, lallai shi Allah mai iko ne akan dukkanin komai, a suratul Ahqaf aya ta 33. A wani gurin ma ya ce innal ladhi ahyaha la muhyil mauta innahu ala kulli shay'in qadir. Lalle wannan da ya raya wannan ƙasar bayan mutuwarta, to ku tabbatar da cewa shi mai raya matattu ne, kuma lalle shi mai iko ne akan dukkanin komai. Wanda shi yasa aka rufe da kudura dan a nuna cikakkiyar kudurar Ubangiji, domin za a yi hisabi ne bayan an tashi mutane daga cikin kaburbura. Sannan fuska ta biyu, inda an rufe ta da abin da yake nuni zuwa ga rahama, to an ambaci azaba a ciki, sai ya zama ba a rufe ta da abin da ya dace ba. Haka kuma inda an rufe ta da maganan azaba alhali an ambaci gafara, sai zan kuma ba a samu tanasub ba. Amma rufe ta da maganan kudura Wannan zai dace da al'amuran guda biyu, zai dace da gafaran ƙudurin Ubangiji, za ta dace da gafara, tana dacewa da gafaransa, tana dacewa da azabarsa. Domin al-maghfira wa ta'dhib kullu la yakunu illa bi qudrati Allah azza wajal. Da gafara da azaba kowanne baya kasancewa sai tare da ƙudurin Ubangiji. Shi yasa sai aka rufe ta da kalmar ƙudura. Allah ta'ala ya ce wallahu ala kulli shay'in qadir, shi kuma Allah mai cikakken iko ne akan dukkanin komai. Imamu Muslim da Imamu Ahmad ibn Hanbal rahimahuma Allah sun fitar da hadisi tabbatacce daga Abi Huraira radiyallahu anhu. Manzan Allah yana cewa, ko Abi Huraira yana cewa, lamma nazalat ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam lillahi ma fi samawati wa ma fil ard wa in tubdu ma fi anfusikum aw tukhfuhu yuhasibkum bihi Allah fayaghfiru liman yasha wa yu'adhibu man yasha wallahu ala kulli shay'in qadir, ishtadda dhalika ala sahaba. Yace a yayin da wannan ayar ta sauka akan manzan Allah sallallahu alaihi da muka karanta, sai abin ya tsananta akan sahabban manzan Allah, sai ya musu tsanani, abin ya yi musu nauyi. Duk abin da yake cikin ranka sai a yi maka hisabi a kai, to sai abin ya yi musu nauyi. Fa atau rasulullahi sallallahu alaihi wasallama thumma baraku ala rukabi, da haka suka zo wajen manzan Allah suka fada akan gwiwoyinsu. Fa qalu, suka ce ai rasulullah, ya manzan Allah, kullifna min al'amali ma nutiq, an ɗora mana wasu daga cikin ayyuka wanda muke iyawa, as-salah was-siyama wal jihad was-sadaqa. An kallafa mana, an ɗora mana sallah, azumi, jihadi, sadaka, wannan duka muna iyawa. Cewa qad unzilat alayka hadhihi al-aya wa la nutiquha, to sai dai an saukar maka da wannan ayar, wannan ayar muna jin ba za mu iya aiki da ita ba, ba wanda zai iya mallakar zuciyarsa akan taraya masa wani abu mara kyau. Qala rasulullah, sai annabi ya ce aturiduna an taqulu kama qala ahlul kitabaini min qablikum sami'na wa asaina, so kuke ku ce kamar yanda ma'abuta littattafan nan guda biyu suka faɗa kafin ku, sami'na wa asaina, mun ji kuma mun ƙi, haka kuke so ku faɗa? Bal qulu, ya ce a'a, ku ce sami'na wa ata'na ghufranaka rabbana wa ilaikal masir, ku ce mun ji kuma mun yi da'a, gafaran ka muke nema ya Ubangijinmu, kuma zuwa gare ka makoma take. To sai sahabbai suka ce sami'na wa ata'na ghufranaka rabbana wa ilaikal masir, mun ji kuma mun yi da'a, gafaran ka muke nema ya Ubangijinmu, wa ilaikal masir, kuma zuwa gare ka makoma take. Yace falamma qara'aha alqawm, a lokacin da mutanen suka karanta wannan abin da manzo Allah ya lakanta musu, zallat biha alsunatuhum, harsunan su suka kaskanta da wannan. Fa anzalallahu fi isriha, sai Allah ya saukar da wannan ayar da in an jima kaɗan zan ce alaran mai karanta ta, sai ta biyo bayanta. Kaka karanta ta yanzu, ka bari sai mun zo kanta. Da Allah ya ce amana rasulu bima unzila ilaihi min rabbihi wal mu'minun kullun amana billahi wa malaikatihi wa rusulihi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi la nufarriqu baina ahadin min rusulihi wa qalu sami'na wa ata'na ghufranaka rabbana wa ilaykal masir. Sai wannan ayar ta sauka. To da ayar ta sauka, falamma fa'alu dhalika, a yayin da suka aikata wannan abin da manzo Allah ya umurce su, nasakha Allah ta'ala. Abu Hurairah ya ce sai Allah ya shafe wannan ayar. Fa anzalallahu azza wa jalla, sai Allah ya saukar da la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha. Allah ya saukar da wannan ayar da ta biyo bayan ta. Allah baya kallafa wa rai sai abin da take iyawa, laha ma kasabat wa alaiha maktasabat. Da haka duk abin da ta aikata nata ne, za a bata sakamakonsa, kuma abin da ta aikata na laifi za a bata sakamako a kansa. Rabbana la tu'akhidhna in nasina aw akhtana. Sai suka yi addu'a suka ce ya Ubangijinmu, kada ka kama mu idan mun yi abu da mantuwa ko mun yi abu bisa kuskure. Da suka faɗi haka, qala ta'ala na'am, sai Allah ta'ala ya ce na'am, na amsa muku wannan. Rabbana wala tahmil alaina isran kama hamaltahu ala alladhina min qablina. Ya Allah, kada ka dora mana nauyi kamar yadda ka dora shi akan wanda suka wuce kafin mu. Qala na'am, qala ta'ala na'am. Allah ta'ala ya ce na amsa muku wannan ma. Sannan suka ce rabbana wala tuhammilna ma la taqata lana bi. Ya Allah, kada ka dora mana abin da ba mu da iko game da shi. Qala ta'ala na'am. Allah ta'ala ya ce wannan ma an amsa muku. Suka ce wa'fu anna wa lana warhamna anta maulana fansurna ala alqawmil kafirin. Qala ta'ala na'am. Shi ma Allah ta'ala ya ce na'am, shi ma wannan an amsa muku. Hadisin Imam Muslim ya fitar da shi da Ahmad daga Abi Huraira. To zahirin faɗin Abi Huraira da ya ce nasakha Allahu, Allah sai ya shafe wannan ayar. Wannan yana nuni zuwa ga cewa me ayar da ta gabata wadda muka karanta an shafe hukuncinta. Kuma ayar da ta shafe hukuncinta ita ce ayar da za ta biyo bayan nan wadda muka karanta yanzu, la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha.
Shi yasa wasu daga cikin malaman tafsiri irin su Imamu Ali radiyallahu anhu da Ibn Umar da Ibn Mas'ud, wa'annan duka sahabbai ne radiyallahu anhu, da kuma Ka'ab al-Ahbar shi ma sahabi ne, da Imamu Sha'abi wa Nakha'i wa Muhammad bin Ka'ab al-Qurazi da Ikrama da Sa'id bin Jubair da Qatada, wa'annan su kuma suna daga cikin tabi'ai, wa akharuna min as-sahaba wat tabi'in, da wasu daga cikin sahabbai da tabi'ai, sai suka fahimta daga wannan lafazin na nasakha Allahu, sai suka fahimci cewa anna hadhihi al-aya mansukha. Daga cikin abin da ayar ta zo da shi da kuma abin da wannan hadisin ya kunsa, sai suka fahimci cewa wannan ayar da ta gabata hukuncinta an shafe shi. Suka ce li'annaha tasbutu al-hisab ala al-waswas wa khawatir nufus, saboda aya ce da take tabbatar da hisabi akan waswasi da abin da zuciya take rayawa. To idan ka ce zuciyanka duk abin da ta raya sai a yi maka hisabi, to kaga wannan kamar ya zama za a dora maka abin da ba za ka iya ba ne. To sai suka tafi akan cewa ayar an shafe hukuncinta. Shi yasa da yawa daga cikin malamai akwai wanda suka tafi akan cewa ayar an shafe ta. Sai dai abin da ya zamo shine abin da yake shine mafi ƙarfi, malamai suka ce ayar ba a shafe hukuncinta ba. Abin da ake nufi da nasakha Allah ai azala ma akhafahu, Allah sai ya kawar da abin da ya tsorata su din can, sai Allah ya kawar da shi. Ayar da ta zo ta ce la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha, suka ce ba nasikha bace, sai dai muwaddiha ce, ta zo tana ƙara haskaka lamarin, tana fito da al'amuran fili ne. Kuma abin da zai ƙarfafa wannan fahimtar, hadisin da malaman nan na kutubu sitta suka ruwaito daga Abi Huraira radiyallahu anhu, wannan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa inna Allah tajawaza li an ummati ma haddasat bihi anfusaha ma lam tatakallam aw ta'mal. Allah ya yi rangwame, ya yafe min game da al'ummata duk abin da suka raya suka faɗa a cikin zuciyansu, ma lam takallam aw ta'mal, matuƙar ba su furta ba da baki ko kuma sun aikata a aikace. Wanda wannan hadisin mun yi bayani a kansa a darasin da ya gabata. Suka ce kaga wannan hadisin yana taimaka ma wannan fahimta ta cewa gashi hadisi ya ce Allah ya yafe wa al'ummar manzon Allah abin da suka labarta wa zuciyansu wanda ba su faɗa ba ko kuma suka aikata. Shi yasa Ibn Abbas da Ikrama da Ash-Sha'abi da Mujahid suka tafi akan cewa al-aya anna al-ayata makhsusatun, anna al-ayata muhkamatun makhsusa. Suka ce ayar muhkama ce ko makhsusa, aya ce makhsusa, wato an keɓance ta ne game da abin da ya shafi ɓoye shaida a cikin zuciya. Duk wanda ya ɓoye shaida a cikin zuciya ya laifi. Wa may yaktumha fa innahu asimun qalbuhu. Duk wanda ya ɓoye shaida to wato lallai shi mai zunubin zuciyarsa ne, ma'ana ya aikata laifi da zuciyarsa. Da haka suka ce ita tana nan a ma'anar ɓoye shaida, domin Allah subhanahu wataala ya hana ɓoye shaida. Sannan sai Allah ya sanar a cikin wannan ayar cewa duk wanda ya ɓoye shaidar a cikin zuciyarsa to za a yi masa hisabi. Wa in tubdu ma fi anfusikum aw tukhfuhu yuhasibukum bihi. Ma fi anfusikum ɗin nan ya ana nufin wato shaida. Idan mutum ya ɓoye shaida game da al'amarin bashi ko abin da ya kama da haka, to Allah zai masa hisabi akan wannan. Da haka su suka tafi akan cewa ayar ba a shafe hukuncinta ba, tana nan tana aiki kamar yadda muka yi bayani, ayar tana nan tana aiki. Sannan daga cikin abin da yake nuni zuwa ga cewa ayar ba a shafe ta ba, wasu dalilai da malamai suka ambata. Dalili na farko suka ce lafazin yuhasibkum bihillah khabar ne, labari ne. Shi kuma labari ba a shafe shi a wajen jumhurin usuliyin. Ya ce al-akhbaru la tunsakh, labari ba a shafe, abin da ake shafe hukuncinsa umarni ko hani, amma abin da yake khabar ne ba a shafe hukuncinsa. Sannan kuma suka ce abu na biyu, aikin zuciya, abin da zuciya take aikatawa. Alkur'ani da sunna da ijma'i da ƙiyasi sun tabbatar da cewa ana iya wa mutum hisabi, a yi masa sakayya akan wani abu da zuciyarsa ta aikata, sawa'un tasirinsa ya bayyana akan gabbai ko bai bayyana ba. Da haka mun faɗa a darasin da ya gabata cewa akwai wani abin da in ka ƙudurce shi a zuciyanka ana kama ka da laifinsa, in kuma abin alkhairi ne ana baka lada a kansa. In ka ƙudurce imani a zuciyarka, imani ya tabbata a zuciyanka, ka zama mai imani. Idan har akwai imani a zuciyar mutum, a kaddara mutum ya yi imani da manzan Allah sallallahu alaihi a zuciyarsa, amma ya kasa faɗa da baki saboda larura, Irin su Najashi da suka kasa furtawa. To kaga wannan Allah zai saka musu akan wannan imanin, duk da sun kasa faɗa amma sun ɓoye imanin a zuciyansu. To kaga ashe an saka musu da wannan abin da suka kudurce a zuciya. To haka idan mutum ya kudurce munafirci a zuciya amma kuma ya bayyana musulunci a zahiri, za a kama sa da wannan munafircin da ya ɓoye a zuciyarsa. Haka kuma muka ce idan mutum ya niyyar aikata sabo, ya ɗauki duk wani matakin da zai aikata sabon, amma kuma bai samu dama ba, ya ɗauki duk matakin da zai aikata sabon, ya kulla niyya, kuma har ya je, misali zai je, ya je zai yi sata, ya je ya nema abin da zai sata bai samu ba, ya rasa, shi ma za a kama shi da laifin wannan, saboda rasawa ne da ya yi shi yasa bai satar ba. Muka yi hujja da hadisin da Annabi ya ce idan mutum biyu suka haɗu da takuban su suka yaƙi juna, to da wanda ya kashe da wanda aka kashe duka 'yan wuta ne. Sahabbai suka ce to shi wannan da ya kisa mun san yayi laifi, amma shi wannan ai bai yi kisa ba. Annabi ya ce to ai shi ma yana da niyyar kisar, shi ma inda ya samu damar, inda Allah ya bashi iko, ai da ya kashe. Dama ce bata samu, wancan yafi ƙarfin sa ne, shi yasa ya kashe shi. To kaga ashe akwai wasu ayyukan da idan mutum ya aikata su da zuciya ana kama shi da laifin su. In mutum ya ɓoye shaida a zuciyarsa ana kama shi da laifi. Wa yaktumha fa innahu asimun qalbuhu, za a kama shi da laifin wannan. Kenan ashe ba maganar nasku, idan an ce an shafe ta, kenan har wa'annan ba za a kama shi da laifin su ba. Kenan sai zama ayar ba wai an shafe ta ba ne, amma wato dalilai sun zo sun hassase ta ne, ta zama muhkama ce makhsusa, kamar da waɗancan magabata suka ambata. Allah ta'ala ce la yu'akhizukum Allahu bil-laghwi fi aymanikum walakin yu'akhizukum bima kasabat qulubukum. Allah baya kama ku da abin da kuka aikata bil-laghwi fi aymanikum, da yasasshiya daga cikin rantsoyinku, amma yana kama ku da abin da zuciyanku ta kullu akai. Bima aqadat qulubukum, yu'akhidhu bima kasabat qulub, game da abin da zukatanka suka aikata Allah yana kama ku. Ashe ana kama mutum da abin da zuciyarsa ta aikata a wasu lokuta. Allah ta'ala ya ce inna sam'a wal basara wal fu'ada kullu ulaika kana anhu mas'ula. Yace da ji da gani da zuciya duka za a yi musu tambaya. Ashe zuciya, aikin zuciya ma akwai wanda ake yin tambaya akan su, akwai wanda ake yi mutum hisabi akai. Kenan ba maganar nasku. Sannan suka ce kuma shi waswasi wanda yake bijirowa irin hadisun nafsi ɗin nan, sai mutum ya tunkuɗe shi, wanda bai kai daraja ta al-qasdu thabit wal jazm rasikh ba, bai zama abin da ya tabbatu a zuciya ba, ya faɗo maka a rai kuma ka tunkuɗe shi, wannan baya shiga cikin mafhumil ayan, kamar yadda muhaqqiquna suka tabbatar, wanda shi ma mun yi bayanin sa a darasin da ya gabata. Muka ce akwai wani abin da ya faɗo maka a zuciyan ma yana daga cikin sarihul iman, kamar da yadda Annabi ya tabbatar. Sahabbai sun zo wajen manzo Allah suka ce wani abu yana faɗo mana a zuciya wanda in mun faɗe shi, in muka faɗe shi da baki, zai jefa mu cikin hallaka, babban laifi ne in mun faɗa, amma yana faɗo mana a zuci. Annabi ce kuna jin irin wannan? Suka ce eh. Ce zalika zaka sarihul iman. To wannan shine ai imanin a sarari, abu ya faɗo maka ka tunkuɗe shi. A wani gurin ya ce kuma alhamdulillahi alladhi radda kaidahu ila waswasa, godiya ta tabbata ga Allah da ya mayar da kaidin shedan zuwa ga waswasi. Ka gani shedan ya jefa kaidi, amma sai Allah ya mayar da shi zuwa ga waswasi, bai samu gindin zama a cikin zuciyar ba. Ashe imani ne ya waje da shi lokacin da shedan ya jeho shi, sai imani ya waje da shi. Shi yasa ya ce wa zaka sarihul iman. Ina fatan fahimta. Sannan kuma suna cewa ɗorawa mutum abin da Allah ya san bai iyawa kuma a kallafa masa shi, wannan yana kore hikimar Ubangiji. An gane ko? Kenan bayan da zai Allah ya kallafa musu abin da ba za su iya ba. Kenan tunda har Allah ya ce yuhasibukum bihillah, ya tabbatar musu, to lallai za su iya abin da za su iya ne. Shi yasa da suka zo suka ce ba za su iya ba, Annabi ya ce a'a, kar ku faɗi irin abin da waɗancan suka faɗa, ku ce sami'na wa atana. Haka wa'annan dalilai da ire-iren su sun tabbatar da cewa ayar tana nan tana aiki. Amma faɗar waɗancan sahabbai da tabi'ai da suka yi itlaqin nashu akan ayar, cewa ayar an shafe hukuncinta, suka ce wannan istilahi ne na magabata. Wannan yana daga cikin istilahul mutaqaddimin. Magabata suna da wani istilahi, idan suka ce an-nashu galibi suna nufin albayanu wa takhsisu da wannan. Idan suka yi da'awar nasku, so da dama yakan zo da ma'anar albayanu wa takhsis, wato suna nufin ƙarin bayani da kuma takhsisi. Idan aka yi takhsisin aya sai su kira wannan da suna nasku. Da haka abin da dai zuciya ta fi natsuwa zuwa gare shi, ayoyin zaka ga lokacin da suka zo sauka sun sauka ne a jere da juna kuma a tsare, kuma tare da haka ta iya yiwuwa ayoyin sun sauka ne guntu guntu. Ta iya wagga ita ta fara sauka, lillahi ma fi samawati wa ma fil ard, daga baya kuma Waccan la yukallifu Allahu nafsan ita kuma ta sauka. To a tsakanin a lokacin da wannan ta sauka ta farkon kafin ta biyun ta sauka, to wasu za su ji a zuciyarsu, anya ko za mu iya yin aiki da wannan ayar? Sai su shiga takura har su je wajen manzon Allah sallallahu kafin wancan hukuncin na biyu ya sauka. Wanda kuma wannan yana nuna yana daga cikin babin wato babu kamali tazkiya wa tamami tahara, yana daga cikin abin da yake nuna cikakkiyan tazkiya ga sahabbai da kuma irin yadda suka kai makura wajen ƙoƙarin tsarkake zuciya wa atiqadin naqsi fi anfusihim, sannan kuma ba sa jin cewa su ba su da tawaya. Sahabban manzon Allah duk matsayin da Allah ya ba su, amma suna jin wani abu na tawaya a tattare da su, wanda kuma wannan yana ƙara daga darajar su ne da martabar su, yana kuma ƙara nuna kamalar su. Da haka hatta abin da yake faɗowa a zuciyansu suna ganin cewa wannan za a yi mana hisabi a kansa, da haka ya kamata a ce mun ɗauki wani matakin da za a tsarkake mu daga wannan laifin. Shi yasa suka zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi suka ambaci wannan. Kamar abin da magabata suke cewa ne, hasanatul abrari sayyi'atul muqarribin, kyawawan ayyukan mutanen kirki munanan ayyukan al-muqarribin. Al-abrar su ne mala'iku, wato abin nan waliyan Allah, al-abrar wanda suke makusanta. Da karatunmu na abin al-furqan mun yi bayani akan su wane ne waliyai al-muqarrabun, su ma su wane ne al-abrar. To idan waliyai al-abrar suka aikata abin da yake hasana ce, to a wajen al-muqarrabi ne shi kuma wannan sai ya zama laifi. Da haka hatta abin da yake zuciya tana rayawa mutum, da aka ce za a kama mutum da laifi, to su sahabban manzo Allah ba sa so a ce an kama su da wani laifi. Shi yasa kafin waccan ayar ta zo da ƙarin bayani, ta zo da taudihi da sauran nusus ɗin da muka karanta wanda suka yi taksisi, suka yi tafsili, kafin su gama samun wannan bayanan duka sai abin ya tsorata su, saboda so suke su samu cikakken tsarki. To shine suka je wajen manzo Allah suna neman wa cewa wannan ayar anya ko za mu iya aiki da ita. To da manzo Allah kuma ya ƙarfafa musu gwiwa, kuma sai gwiwan nasu ya karfafu, suka faɗi abin da manzo Allah ya faɗa. To lokacin ne daga baya wa'annan dalilai suka sauka wanda suka nuna taudihi, suka zo suka ƙara haskakawa, suka yi bayani, suka nuna waccan mu'akhaza din ana magana ne akan wasu abubuwa ne za a kama su da su, ba wai duka ba. Amma abin da zai faɗo maka ka tunkuɗe shi nan da nan, wannan ba a kama ka da laifinsa, da sauran abubuwan da muka zana a darasin da ya gabata. Ina fata an fahimta. Da haka dai a taƙaice Allah ta'ala ce lillahi ma fi samawati wa ma fil ard, duk abin da yake cikin sammai da abin da yake cikin kasai na Allah ne, kuma na Allah ne shi kadai. Shi yasa aka gabatar da jaruwar majrur li ifadatul hasr, na Allah ne shi kadai abin da suke cikin sammai da abin da suke cikin kasai. Wa in tubdu ma fi anfusikum, kuma idan har kuka bayyana abin da yake cikin rayukanku, aw tukhfuhu, ko kuma kuka ɓoye shi, yuhasibkum bihi Allah, Allah zai muku hisabi game da shi. Fa yaghfiru liman yasha wa yu'adhibu man yasha, daga nan sai ya gafara ga wanda ya so ya kuma azabtar da wanda ya so. Wallahu ala kulli shay'in qadir, shi kuma Allah akan dukkanin komai mai cikakkiyar kudura ne. Sai ce amanar rasulu.
آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله لا نفرق بين أحد من رسله وقالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير.
La yukallifu Allahu nafsan.
لا يكلف الله نفسا إلا وسعها لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا ربنا ولا تحمل علينا إسرا كما حملته على الذين من قبلنا.
Na'am.
ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين.
Allah ta'ala ya ce amana rasulu bima unzila ilaihi min rabbih wal mu'minun kullun amana billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi la nufarriqu baina ahadin min rusulihi wa qalu sami'na wa ata'na ghufranaka rabbana wa ilaykal masir. La yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha laha ma kasabat wa 'alayha ma iktasabat ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. Allah subhanahu wataala a cikin wa'annan ayoyi guda biyu, bayan mun ji abin da ya kamata a abin da ya gabata, sai Allah subhanahu wataala ya biyo bayan abin da ya gabata da wa'annan ayoyi guda biyu masu daraja, wanda a cikin aya ta farko Allah subhanahu wataala ya tabbatar da risalar manzon Allah sallallahu alaihi cewa imtidad ce ga risalat din da suka gabata, as-samawiyya as-sabiqa. Risalar manzon Allah ci gaba ce akan risalolin da suka gabata, ta zo ne don ta cikanke risalolin da suka gabata, khatima ce laha, ta zo ne don ta zamo cikamaki ga wato sakonnin da suka gabata na annabawa, kuma muhaimina ce alaiha, ta zo don ta yi hukunci akan waɗancan risalat da suka gabata. Duk wata shari'a da ta gabata, shari'ar musulunci ta zo don ta yi hukunci a kanta. A aya ta biyu sai Allah subhanahu wataala ya bayyana cewa shi Allah baya kallafawa bayansa abin da ba su da iko a kansa, sannan kuma ya nuna cewa zai musu hisabi akan ayyukansu, sannan kuma ya tabbatar da cewa mutanen kirki al-akhyar wato suna yawaita kaskantar da kai ga Allah tare da ikhlasi da yawan addu'o'i ga Allah subhanahu wata'ala, suna kaskantar da kai, suna masu neman bukatu da yafiya da gafara a wajen Ubangiji. Haka halin mutanen kirki yake. Allah ta'ala ce amanar rasulu bima unzila ilaihi min rabbihi wal mu'minun. Imam Zajjaj, wanda ana masa alkunya da Abu Ishaq, sunansa Ibrahim bin Muhammad Az-Zajjaj, wanda ya rasu a shekara ta 311, a cikin littafin Ma'anil Qur'an yana cewa lamma zakara Allah fi hadhihi sura ahkaman kasira wadihat al-burhan, a yayin da Allah ya ambata a cikin wannan surar, ya ambaci hukunce hukunce masu yawa wanda kuma aka yi bayanin su a fili, wanda suke wadihat al-burhan, wanda dalilin su a fili yake. Fardu salati, aka ambaci farlancin sallah, wal zakati wat talaqi wal haidi wal ila'i wal jihad. Allah ya ambaci farlancin sallah da zakka da saki da haila da ila'i da jihadi, wa qasasil anbiya alaihim salatu wassalam, aka ambaci kissoshin annabawa tsira da aminci ya tabbata gare su, wadaini war riba, aka ambaci hukunce hukuncen bashi da hukunce hukuncen riba. Bayan Allah ya ambaci wannan abubuwa gaba ɗaya, khatamaha bi qawlihi amana rasulu bima unzila ilaihi min rabbih, sai Allah ya rufe surar da faɗin sa amana rasulu bima unzila ilaihi min rabbih wal mu'minun. Wannan kuma ta'ziman li nabiyhi sallallahu alaihi wasallam wa atba'ihi, wannan domin girmamawa ga annabinsa sallallahu alaihi wasallam da mabiyan annabinsa, wa ta'kidan wa fazlakatan li jami'i dhalika al-mazkuri min qabl, sannan kuma ya ce domin karfafawa da kuma takaitawa ga dukkan abin da aka ambata a baya. Sai Allah subhanahu wataala ya kawo innan ayoyi guda biyu don su zama khulasa game da abin da suran ta kunsa a baya. Ma'ana dai sai ya zama kamar wani intiqal ne daga abubuwa da suka gabata na wa'azuzuwa da irshadat da kuma shar'antawa wanda suka gudana a cikin surar, sai aka cirata daga wannan ila thana'i ala rasulihi wal mu'minin, zuwa ga yabo ga annabi sallallahu alaihi wasallam da kuma muminai masu imani mabiya manzan Allah. A nan so ake a rufe suran da yabo a gare su game da imanin su da suka yi da dukkanin waɗancan abubuwa da aka ambata. Duk abubuwan can da aka ambata gaba ɗayansu sun yi imani da su. Duk abubuwan can da aka ambata a baya irin su sallah, zakka, saki, haila, ila'i, jihadi, da kissoshi da aka bayar na annabawa da hukuncin bashi da hukuncin riba da jingina da sauransu, gaba ɗaya ana tsarkake su, ana yaban su. Allah yana yaban annabinsa da mabiyansa muminai akan cewa sun yi imani da dukkanin waɗancan abubuwa da suka gabata, imanan khalisan, imani wanda yake tsarkakakke, wanda aiki yake ginuwa a kansa. Domin imani da manzan Allah da kuma imani da littafin Allah, wannan yana kai mutum zuwa ga kwatanta abinda manzan Allah sallallahu ya zo da shi da kuma abinda littafin ya zo da shi na aiki. Kenan idan mutum ya yi imani, to kuma zai gina aiki ne akan wannan imanin. Shi yasa Allah ta'ala ya ce amana. Lafazin amana ya gabata a gurere da dama da muka yi ta biyowa ta kan irin wannan lafazin, cewa abin da ake nufi da al-iman shine al-iqrarul mustalzimu lil qabul, tabbatar wanda take lazumta karɓar abin da aka zo maka da shi.
Wal iz'anu li qabul al khabar, da kuma jayuwa ga karɓan labarin da aka zo maka da shi. Wal iz'anu lil hukm, da kuma miƙa jayuwa ga hukuncin da aka zo maka da shi. Imanin da yake sa ka jayu ga duk wani labari da aka baka ka yadda da shi, duk wani hukunci da aka shar'anta, aka zartar, ka yi aiki da wannan hukuncin, to wannan shi ne abin da ake cewa imani. Amma mujarradin gaskatawa da ikirari kaɗai ba tare da aiki ba, wato gaskatawa kaɗai da ikirari ba tare da an biyo bayansa da iz'ani ba, ba tare da an miƙa jayuwa ga labaran da dokokin da wato ainihin aka zo maka da shi ba, wanda kake cewa ka yarda cewa wannan dokar daga Allah ce, saƙon daga Allah ne, amma kuma ka ƙi karɓa ka yi aiki da shi, to wannan baya amfanarwa. Wannan ikirarin kaɗai baya amfanar da mutum, domin inda yana yin amfani to da ya amfanar da Abu Talib, ammin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Domin Abu Talib ya yarda, ya yi ikirari game da aiko manzon Allah, cewa manzon Allah Allah ne ya aiko shi, kuma ya yarda cewa manzon Allah akan gaskiya yake, amma bai karɓi abin da manzon Allah ya zo da shi ba, kuma bai jayu ga dokokin da annabi ya zo da su ba. Shi yasa wannan ikirarin kadai bai amfane shi ba. Dalilan da suke nuna cewa ya yarda cewa annabi Allah ne ya aiko shi, ya gaskata abin da annabi ya faɗa cewa aikakke ne daga Allah, wasu kalmomi da ya faɗa, wasu baituttuka da ya faɗa, wanda yake cewa laqad alimtu bi anna dina Muhammadin, wa laqad alimtu bi anna dina Muhammadin min khairi adyanil bariyati dina. Yake cewa laulal malamatu aw hizaru masabbatin lawajadtani samhan bidhaka mubina. Yace wallahi lan yasilu ilayka bi jam'ihim hatta uwassada fi turabi dafina. Yake cewa haƙiƙa na san cewa addinin Annabi Muhammad shine mafi alkhairin addinan talikai gaba ɗayansa. Yace laulal malamatu aw hizaru masabbatin, in ba dan tsoron zargi ba ko jin tsoron zagi, lawajadtani samhan bidhaka mubina, to da ka same ni mai sauƙi game da wannan addini naka, mai bin sa cikin sauƙi, mubina ko mai bayyana abin da ka zo da shi. Yace wallahi lan yasilu ilayka bi jam'ihim, amma duk da haka wallahi ba wanda isa ya taba ka duk yawan su, hatta uwassada fi turabi dafina, sai dai idan an man majingini a cikin ƙasa an binne ni, a lokacin wani isa ya taba ka. Ma'ana ya tsaya ya jajirce ya bawa manzon Allah kariya, kariya irin ta hamiyya, irin ta yan uwantaka, ba wai ta cewa ya ainihin yarda da ya jayu ya yi biyayya ga abin da annabi ya zo da shi ba. Shi yasa lokacin da ya zo rasuwa ma annabi ya tabbatar da cewa bai jayu ba, duk da ya faɗi waɗancan kalmomi, sai da annabi ya zo ya ce masa ya furta kalman shahada, ya ce la ilaha illallah, ya masa shaida a gaban Allah don ya shiga aljanna. Amma cewa laula an ta'ira ni quraishun la aqarrtu biha ainak, in ba dan gudun kar quraishawa su zarge ni, su aibata ni, su ce abin da ya sa yayi kalman shahada raki ne, saboda raki ne ya faɗi wannan kalmar shahada, ya ce da na faɗe ta ko dan ranka yayi sanyi ko dan ka ji daɗi. Ƙarshe abin da ya faɗa ya ce ana ala mullati Abdul Muttalib, ne ina kan addinin babana Abdul Muttalib. Kaga wancan ikirarin da yayi ashe bai amfane shi ba. Da haka ashe dole sai an samu iz'an. An fahimta? Al-imanu shar'an huwa al-iqraru al-mustalzimu lil qabul wal iz'an. Imani a shari'ance shi ne tabbatar wadda take lazimta karɓa da kuma jayuwa. Shi yasa da Allah ya ce amana, to yana nufin annabi da sahabbansa da muminai irin wannan imanin suka ya ce amanar rasulu, manzo ya yi imani. Wannan al ɗin lil ahad ce, dan abin da ake nufi da ar-rasulu a nan shine Muhammadun sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Ar-rasulu a nan bi ma'anar mursalu, wanda aka aiko. Domin idan aka ce ar-rasul a wajen malamai suka ce huwa man uhiya ilaihi bi shar'in wa umira bi tablighihi, wanda aka yi masa wahayin wata shari'a aka umurce shi cewa ya isar da wannan saƙon. Wannan shine abin da yawa yawan malamai suke akai. In aka ce rasul ana nufin wannan. Suka ce annabiyu shi kuma huwa alladhi lam yu'mar bi tablighihi, wanda an shar'an saukar masa da abin nan da wahayi amma ba umurce shi ya isar da shi ba. Suka ce malam ya dulla dalilu ala anna al-murada bihi ar-rasul, matuƙar ba a samu dalilin da ya nuna abin da ake nufi da annabi ma shine manzo. Dan ana iya cewa annabi ana nufin manzo, wani dalili ya zo ya nuna annabiyu a nan ana nufin manzo da shi. In ba a samu dalilin da ya nuna haka ba, to kalmar annabi abin da take nufi kenan, wanda aka saukar masa da wahayi ba umarce shi ya isar da saƙon ba. To amma wannan ba shine magana mafi inganci ba.
Abinda zai fi zama mafi inganci shi da abinda malamai suke cewa, kamar Ibn Taymiyya a cikin littafinsa Annubuwat, juz'i na 2, shafi na 716 zuwa na 722, yana cewa fannabiyyu huwa alladhi yunabbi'uhu Allah wa huwa yunabbi'u ma anba Allah bihi. Yace annabi shine wanda Allah yake magana da shi, kuma shi yana bayar da labarin abin da Allah ya bashi labari game da shi. Sai ce fa in kana ursila min dhalika ila man khalafa amra Allah liyuballighahu risalatan min Allah ilayhi fa huwa rasul. Yace idan wannan manzan da Allah ya saukar masa da wahayi yayi magana da shi, idan har an aike shi zuwa ga wasu da suka saba wa umarnin Allah domin ya isar musu da wani saƙo na Allah daga Allah zuwa gare su, to wannan ya zama rasulun. Ce wa amma idza kana innama ya'malu bi shari'ati qablahu wa lam yursal huwa ila ahadin yuballighuhu anillahi risalatan fa huwa nabiyyun wa laysa bi rasul. Yace amma idan ya kasance kawai yana aiki ne da shari'ar da ta gabata, ba aike shi zuwa ga wani ba dan ya isar masa da wani sako daga Allah, to wannan annabi ne ba manzo ba ne. Kiran da wannan sai mu fahimci cewa shi manzo shine wanda aka aiko shi zuwa ga wasu da suka kafirce wa Allah, suka bijire masa musu, dan ya zo musu da sako daga Allah subhanahu wataala. Mai yiwa ba wai sabuwar shari'a aka bashi ba, ba lalle ba ne sai ya zo da sabuwar shari'a sannan zai zama manzo. Annabi Yusuf bai zo da sabuwar shari'a ba kuma manzo ne, dan da kansa ya ce wattaba'tu millata aba'i, na bi addinin iyayena, haka ya faɗa. Sannan kuma Allah ya kira shi da suna rasul. Hatta idza halaka qultum lam yab'as Allahu ba'dahu rasula, har sai da Allah ya karɓi rayuwar Annabi Yusuf sai kuka ce Allah ba zai aiko wani manzo a bayansa ba. Kenan manzo ne, amma kuma bai zo da sabuwar shari'a ba. Kenan ba dole ba ne sai manzo ya zo da sabuwar shari'a, amma akan aike shi zuwa ga wasu mutane da suka kafirce wa Allah ko da da shari'ar annabin da ya gabata ne, to zai zama manzo in har an aike shi kira wasu da suka kafirce. Amma shi annabi shi ma ana bashi saƙo kuma ana umurtan sai ya isar da saƙon, amma zuwa ga wanda suke muminai ne, zuwa ga wanda suke muminai wanda suna aiki da shari'ar, sai su zama annabawa kamar malamai ne a cikin al'ummar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kaga ba da risala suke zuwa sabuwa ba, sannan kuma suna wato ainihin karantar da mutane ne, suna kiransu zuwa ga addini, ba wai ce aka yi an aike su zuwa ga wasu mutanen da in suka kafirce Allah zai musu azaba akan wannan kafircewar ba. To da sauran bayanai wanda wannan bayanin mun taɓa yin irinsa, na yi dogon bayani a kai a wasu gaɓoɓi da suka gabata a cikin wannan surar. Idan muka koma duka za mu samu wa'annan bayanan. Da haka kalmar rasulu ita ce wannan, ita ce kuma magana mafi mafi kyau da malamai suka ambata. Da haka a cikin Alkur'ani mai daraja duk wanda aka sifata shi da annabta to manzo ne. Duk wanda aka sifata shi da annabta a cikin Alkur'ani to manzo ne. Da haka Allah ta'ala, saboda Allah ta'ala ya ce inna auhayna ilayka kama auhayna ila Nuhin wan nabiyina min ba'dihi. Allah ya ce lalle mu mun yi wahayi zuwa gare ka kamar yadda muka yi wahayi zuwa ga Annabi Nuhu da annabawan da suka biyo bayansa. Nan ana nufin manzanni da suka biyo bayansa, domin ya ci gaba da bayani Allah subhanahu wataala har ya kai inda yake cewa rusulan mubashshirina wa munzirin li alla yakuna lin-nasi ala Allah hujjatun ba'da ar-rusul. Kenan can da aka ce aka ambaci kalmar nabiyyin kama auhaina ila Nuhin wan nabiyina min ba'dihi, can a ƙarshen ayoyin kuma aka ce rusulan, ya nuna annabawan menene? Manzanni ne. Ya nuna annabawan manzanni ne. A wani gurin ya ce walaqad arsalna rusulan min qablika minhum man qasasna alayka wa minhum man lam naqsus alayka wa ma kana li rasulin an ya'tiya bi ayatin illa bi iznillah. Wannan duka dalilai ne da suke nuna cewa annabawan da Allah subhanahu wataala ya ambaci, duk wanda aka kira shi da suna annabi a cikin Qur'ani to manzo ne. Wannan kenan. Sannan a cikin wannan akwai tabbatar da risalar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, da Allah ya ce amanar rasulu, an kira shi da suna ar-rasul. Allah da kansa ya tabbatar da cewa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam manzo ne daga gare shi. Ya ce amanar rasulu bima unzila ilaihi min rabbih, manzo yayi imani da abin da aka saukar zuwa gare shi daga ubangijinsa. Abin da aka saukar zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga ubangijinsa, Allah ya bayyana shi. Nan ba a faɗi komi ba ne, an ce da abin nan da aka saukar, sai zama maɗin nan mausula ce, ai billazi unzila ilaihi min rabbih, ya yi imani da abin nan da aka saukar masa daga ubangijinsa. To a nan ba a bayyana menene aka saukar masa ba. Amma in ka koma can cikin Suratul Nisa aya ta 113, Allah ya bayyana menene aka saukar masa. Yace wa anzalallahu alaykal kitaba wal hikmata wa allamaka ma lam takun ta'lam. Allah subhanahu wataala ya saukar maka da littafi Wal hikmata, da kuma sunna. Alkitab ana nufin alquran, wal hikma ana nufin as-sunna. Ashe ma unzila ilaihi shine mai alkitab was sunna, littafin Allah da kuma sunna ta manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. To Allah ya ce manzo yayi imani da wa'annan abubuwa. Manzon Allah yayi imani da littafi alqur'ani, kuma yayi imani da sunna. To ta yaya yayi imani da su? Manzo sallallahu alaihi yayi imani da alqur'ani cewa saukakke ne daga Allah. Yayi imani da wannan, ya yarda cewa alqur'anin nan saukakke ne daga Allah, kuma Allah ya saukar masa da shi ne domin ya isar da saƙonsa zuwa ga mutane. Manzo Allah ya yarda da wannan. Sannan ya yi imani da cewa abin da aka yi masa wahayinsa na sunna shi ma daga Allah yake, shi ma an masa wahayinsa ne domin ya isar da wannan saƙon zuwa ga mutane. Sannan bayan wannan, manzo Allah ya yi imani da abin da wa'annan wahayukan guda biyu suka kunsa, ya yi imani da wannan. Sannan kuma ya miƙa wuya, ya miƙa jayuwa game da abin da wahayin alkur'ani ya kunsa da wahayi na sunna. Shi yasa manzo Allah ya kasance ya fi kowa gaskatawa game da abin da aka saukar masa, ya fi kowa ƙarfin imani game da abin da aka saukar masa, ko shakka babu. Sannan kuma ya fi kowa bauta wa Allah subhanahu wa ta'ala, ya fi kowa bautar Ubangiji. Har annabi ya kasance yakan tashi cikin dare ya yi ta ƙiyamun laili har sai kafafuwansa sun kumbura, sai kafafuwansa sun kukumbura, tare da cewa an gafarta masa abin da ya gabata na zunubinsa da abin da zai zo, amma duk da haka haka yake yin ibada har kafafuwansa su kumbura. Abdullahi dan Mas'ud radiyallahu anhu wata rana cikin dare ya ga annabi yana ƙiyamun laili, sai ya tashi ya bi shi. Annabi ya tsaya ya ci gaba da karatu, ya ja dogon karatu. Ibn Mas'ud yake cewa hatta hamamtu bi amri su'in, har da so in aikata wani mummunan abu. Almajiransa suka ce bima hamamta ya Aba Abdurrahman, me ka so kai ya Aba Abdurrahman? Yace hamamta an ajlisa wa ada'uhu, na so in yi zamana in ƙyale shi ya ci gaba da sallah saboda ya gaji. Wanda hadisi ne Imam Muslim ya fitar da shi da wannan lafazin, Bukhari kuma ya fitar da kwatankwacin sa. Domin manzo sallama ya kasance yana tsawaita tsayuwa a cikin sallah. A nan kenan sai mun fahimci cewa manzon Allah ya fi kowa ƙarfin imani, kuma ya fi kowa kwaɗayin alkhairi. Shi yasa yake yawan ibada, domin a cikin yawan aikata ibada ne alkhairi yake. Ya fi kowa yawan aikata ibada. Sannan a nan za mu fahimci cewa manzon Allah sallallahu alaihi shi ma an kallafa masa cewa yayi imani da abin nan da aka saukar masa. Shi ma an kallafa masa yayi imani da abin da aka saukar masa. Shi yasa yake cewa ya ce ashhadu anni rasulullah, na shaida cewa lalle ni manzon Allah ne. A kissar bashin Jabir radiyallahu anhu, hadisi ne Bukhari ya fitar da shi. Jabir ya je ya karɓi bashin kuɗi a wajen wani Bayahude cewa zai yi noma, idan amfanin gona ya kai sai ya je ya biya Bayahudan kuɗinsa da amfanin gona. Ana kiransa bai usalam ko kuma bai usalaf. Da ya karɓi kuɗi, lokacin biyan dabino ya yi, dabino ya kai lokacin girbi, Bayahude ya zo ya karɓi kayansa, amfanin gona bai yi kyau ba. To shi da Jabir ya shiga yana lallashinsa cewa da Allah ya yi haƙuri har shekara mai zuwa. Ya ce ai ba zan ɗaga maka kafa ba. Ya ce ba zai yarda ba. Sai manzo Allah ya samu labari rikicin da ake ciki, sai ya ce to mu je mu lallashi ba Yahudan dan ya sassauta wa Jabir har nan gaba, in ya samu sai ya biya shi. Annabi ya zo ya masa lallashin duniyan nan, ya ce kawai kai, ya ce wa manzo Allah ya haƙuri, amma ba zai ɗaga masa kafa ba. Kaga matsiyaci. Ku kalli yadda Yahudawa suke mu'amala da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Mun faɗa a baya, manzon Allah ya je neman brancen riga guda biyu a wajen Bayahude, Bayahude ya ce ba zai bashi ba. Mun faɗi cewa manzon Allah ya bar duniya silkensa yana matsayin jingina a hannun Bayahude, ba su bai yadda da annabi ba sai ya karɓi jingina. Sannan kuma ga wannan ya je yana lallashin Bayahude ya sassauta wa Jabir, ya ce a ba zai yi ba. Yanzu wa'annan su ne za mu yadda da su, mu ce su ne za su kare mu, su ne za su taimaka mana, su ne za su arzikta mu, su ne za su kare rayuwarmu? Haka ba zai yi ba. Don haka annabi ya lallashin sai ya ce ba zai yadda ba. Shi da annabi ya kewaya cikin dabino, ya kewaya ya addu'a, ya ce Jabir ya girbace dabino. Aka girbace, aka yi ta auna ma ba Yahudi, aka yi ta auna masa, sai da aka biya dabinon kaf, sannan dabinon ya yi saura. Sai aka gaya wa manzon Allah cewa dabino fa an biya ba Yahudi har ya rage, har akwai saura ma bai kare ba. To a lokacin annabi ya ce ashhadu anni rasulullah, ya ce na shaida cewa lalle ni manzon Allah ne. Kaga da kansa ya tabbatar da cewa shi manzon Allah ne. Da haka annabi ma an kallafa masa Sallallahu alaihi wasallam yayi imani da abin da aka saukar masa. Sannan a nan ana nuna cewa Alqur'ani maganan Allah ne, da Allah ya ce bima unzila ilaihi min rabbih. Ana nuna cewa Alqur'ani maganan Allah ne wanda aka saukar da wahayinsa, domin alkalamu wasfun la yaqumu illa bi mutakallim. Ita magana sifa ce, ba ta tsayuwa sai an samu wanda ya yi ta. Masu cewa Alkur'ani halitta ne, magana tana zama ta tsaye da kafafuwanta? Da haka magana wasfun sifa ce, ita kuma sifa ba ta tsayuwa da kanta sai an samu mai sifar, sai an samu wanda ya sifatu da sifar. Da haka Alkur'ani maganan Allah ne, maganan Allah ne subhanahu wataala. Bai wa a ce ya tsaya da kansa, a ce wani wata halitta ce da take tsaye da kanta. Akan wannan sai mu fahimci cewa Alkur'ani maganan Allah ne, wahayi ne wanda ya saukar da shi zuwa ga manzansa sallallahu alaihi wasallam. Sannan akwai tabbatar da ɗaukakar Ubangiji a sama, cewa Allah a sama yake, domin annuzulu la yakunu illa min a'la. An ce bima unzila ilaihi, aka saukar masa. Daga ina ake saukarwa? Daga sama zuwa ƙasa. Kaga ya nuna cewa Allah subhanahu wataala a sama yake, kamar da Allah ta'ala dalilai da yawa na Alkur'ani da sunna suka tabbatar. Allah ta'ala ce bima unzila ilaihi, da abin da aka saukar masa. Sannan ya ce min rabbihi. Lafazin min rabbihi a nan zai zamo rububiyya ce a khassul khassa, rububiyya a khassul khassa, domin rububiyyar Ubangiji akwai amma, akwai khassa, akwai akhassul khassa. Rububiyyan iri uku ce. Amma ita ce gamammiyar rububiyya, Allah Ubangiji ne akan duk, wato Ubangiji ne ga dukkanin talikai, kamar da Allah ta'ala ce alhamdulillahi rabbil alamin, ubangijin talikai ne gaba ɗaya. Kaga wannan rububiyya ce amma. Sannan akwai rububiyya khassa, akwai kuma khassatul khassa. Khassatul khassa ita kuma ga manzanni ne Allah yake tabbatar da ita. Ita rububiyya khassa ita ce wadda Allah ta'ala yake tabbatar da ita ga masu imani, kamar da ya ce rabbana innana amanna faghfir lana. Suka ce rabbana, ya Ubangijinmu, innana amanna faghfir lana, mun yi imani, ka gafarta mana. Kaga wannan rububiyya ce khassa, rububiyya ce khassa wadda aka keɓanci dukkanin muminai da ita. So da suka ce rabbana innana amanna, da haka faghfir lana, mun yi imani ya Allah, ka gafarta mana. Sannan akwai rububiyya khassatul khassa, rububiyya wadda take keɓantacciyar cikin keɓantacciyar ma, ita kuma keɓantacciya ce, ita ce wadda ake keɓantar manzanni da ita, kamar da Allah ta'ala ya ce amanar rasulu bima unzila ilaihi min rabbih. Wannan akhassul khassa ce. Da kuma faɗin Allah ta'ala fala wa rabbika la yu'minuna, fala wa rabbika, ina rantsuwa da Ubangijinka. Kaga wannan rububiyya ce khassa bin nabiyyi sallallahu alaihi wasallam, cewa ba za su yi imani ba. Kamar yadda ubudiyya ita ma haka ta kasu gida uku: akwai ubudiyya amma, akwai khassa, akwai akhassul khassa. Ubudiyya amma shine kamar faɗin Allah ta'ala in kullu man fis samawati wal ardi illa atir rahmani abda, duk abin da yake cikin sammai da ƙasai sai ya zo ma Allah a matsayin bawa. Wannan ubudiyya ce amma. Akwai ubudiyya khassa wadda Allah ta'ala ya ce wa ibadur rahmani alladhina yamshuna alal ardi haunan, bayan Allah mai rahama, kaga muminai ake nufi kenan, wanda suke tafiya a alal ardi akan ƙasa, wato a ban ƙasa, haunan cikin natsuwa. Akwai khassatul khassa, ita ce wadda Allah ta'ala ya ce tabarakallazi nazzala al-furqana ala abdihi, nazzala al-furqana ala abdihi, akan bawansa. Wannan ubudiyya ce me ubudiyya ce khas, akhassul khassa. Da kuma faɗin sa wa in kuntum fi raibin mimma nazzalna ala abdina, in kun kasance kuna cikin kokonto game da abin da muka saukar akan bawanmu. Kaga wannan ita ma ubudiyya ce khassa. Da haka ko shakka babu, rububiyya khassa tana nufin kulawar Ubangiji da tarbiyyansa, irin kulawar da ba wanda zai iya yin irinta a duk duniya. A nan akwai girmama rububiyar Ubangiji wadda yake banci manzon Allah sallallahu da ita, wa khassiyatuha, da kuma keɓantuwar rububiyar Ubangiji in an kwatanta da manzon Allah. Shi manzon Allah kulawar da Ubangiji yake bashi ta musamman ce, shi yasa ya ce bima unzila ilaihi min rabbih, kulawa ce ta musamman Allah yake bashi. To abin da zai ginu akan wannan kulawar shine Allah zai taimake shi kenan, Allah zai taimake shi. Rububiyya ce wadda take kunshe da cikakkiyar kulawa, ta cikakkiyar kulawa da Allah yake bashi, wadda a cikin kulawar da Allah yake bashi har da taimaka masa akan isar da sakonsa. Domin rububiyya ce khasa, tana wato fa'idantar da Allah subhanahu wataala ya bashi cikakkiyar kulawa, cikakkiyar kulawa wadda ta dace da matsayinsa, musamman ma da yake Allah subhanahu wataala ya aiko shi ne da wani sako mai nauyi.
Allah ya aiko shi da wani saƙo mai girma, to yana buƙatar kulawa, yana buƙatar kariya, yana buƙatar Allah subhanahu wataala ya karfafe shi, ya taimake shi da wanda za su goya masa baya wajen isar da wannan saƙon. Shi yasa da ya ce min rabbihi, wannan rububiyya ce akhassul khassa, wadda Allah subhanahu wataala yake ba shi kulawa akan ta cikakkiya, wadda kulawa da take kunshe da taimaka masa da kuma kare shi da ƙarfafa shi akan isar da wannan saƙon. Allah ta'ala ya ce wal mu'minuna, haka su ma mu'minai sun yi imani. Wannan lafazi na wal mu'minuna da abin da zai biyo baya dole sai mun zo darasi mai zuwa za mu tashi daga kansa. Da fatan abin da muka faɗa ya zama daidai, Allah ya ba mu lada, kurakurai Allah ya fi mana. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wa salli allahumma wa sallim wa barik ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wa assalamu alaikum wa rahmatullah.